Jama'a masu kalmo, Assalamu alaikum. Yanzu ina birnin Shanghai da ke gabashin ƙasar Sin, inda nake halartar bikin CIIE karo na bakwai a nan, ma'ana bikin baje kolin kayayyakin da ake shigowa da su daga sassan ƙasa da ƙasa na ƙasar Sin, CIIE kenan. Irin wannan biki wato CIIE ya nuna ƙarfin gwiwa da ƙasar Sin take da shi da kuma matakai na zahiri da ƙasar take ɗauka a fannin samar da ci gaba mai inganci da zurfafa yin gyare-gyare a cikin gida da kuma haɓaka buɗe ƙofa ga ƙasashen waje. To, yaya ake gudanar da wannan bikin? Bari ku biyo mu a cikin shirin. A matsayin bikin baje koli na ƙasa da ƙasa na farko da ke mai da hankali akan batun shigowa da kayayyaki daga sauran ƙasashe na duk faɗin duniya, darajar hajojin da aka saya da sayar da su a jerin bukukuwan CIIE guda shida da suka gabata ta zarce dala biliyan 420. A bana ma, ƙasashe da yankuna gami da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa su 152 sun halarci bikin, inda kuma aka samu halartar manyan kamfanonin duniya, inda za su bulo da wasu sabbin hajoji da ba a taba ganin irinsu ba a tarihi, waɗanda suka shafi amfanin gona da kayan rayuwar yau da kullum da na'urorin fasahar zamani da ababen hawa da na'urorin kiwon lafiya da magunguna da kayayyakin samar da hidima da sauransu. A tarihin shirya bikin CIIE, ƙasashe masu ƙarancin ci gaba da ƙasashen da ke cikin shawarar Ziri Ɗaya da Hanya Ɗaya suna nuna matuƙar sha'awar halartar bikin. Haka kuma an faɗaɗa yankunan baje kolin hajoji masu inganci na ƙasashen Afirka, musamman amfanin gona, ciki har da riɗi da gyaɗa da wake da kofi da sauransu. Kamar yadda babban jigon bikin na bana ya bayyana, wato more makomar mu tare a sabon zamani, ƙasar Sin na nan na ƙoƙarin ɗaukar matakan zahiri domin buɗe kasuwarta ga duk faɗin duniya da ƙara samar da hidimomin amfanin jama'a, ta yadda tattalin arzikin duniya zai haɓaka, kana haɗin gwiwar sassan ƙasa da ƙasa ma zai inganta.